Matashin malami a ɗariƙar Tijjaniya, Malam Ibrahim Aisami, ya ƙalubalanci malamin Izala Malam Lawan Triumph a kan maganganun da ya yi a cikin Jawahirul Ma'ani, inda ya ce Shehu Tijjani ya halatta yin zina a cikin wannan littafi na Jawahirul Ma'ani, inda ya bayyana littafin Jawahirul Ma'anin a matsayin wani babban littafi na ɓata da kuma son zuciya. Sai dai Malam Ibrahim Aisami a wannan lokacin ya kawo masa hujjoji daidai da abin da ya faɗa, tare da gayyatar Malam Lawan Triumph ɗin da ya zo a yi muƙabala domin ya bayyana waɗannan maganganun nasa a cikin ilimi. Sai dai zuwa wannan lokacin ɗin ba a ji daga bakin Malam Lawan Triumph ɗin na cewa shin za a zauna a yi wannan muƙabala ko kuma ba za a yi muƙabala ba ne. Sai dai a wannan magana ta Malam Aisami ya ce shi fa ya ɗauki ɗamarar yin karatu domin ya fayyace ƙarya da gaskiya kuma ya nuna wa al'umma cewa waɗannan mutanen ba ƙananan maƙaryata ba ne.
Amma saboda jahilci da daƙiƙanci irin na waɗannan yara, za ku ci ubanku. Wallahi za ku ci ubanku. Ai ni abubuwan waya wai na yi zafi, baka san da bane. Eh, ka daina gani na ina karatu kawai. Waɗanda suke tare da ni sun san waye ni. In dai al'amarin manzon Allah ne, wallahi ba a zuwa kusa da ni. Gobare ka zan yi. Duk wani abu da na san ina da gaskiya a kai, ai za mu sha ko lawan gobe. Ba ya yi ƙarya ya ɗauko Jawahirul Ma'ani, wai ya ce Shehu Tijjani Bala an wai shi ne ya faɗa wai zina ba komai a ɗariƙar Tijjaniya. To gobe za mu yi masa tereren bankaɗa. Ba ya ce in mun isa mu zo mu karanta ba, to za mu zauna mu karanta, kuma muna gayyata sa muƙabala shi ba akan wannan shafin da ya karanta. Na ba shi goron gayyata, in ya isa, isa mana rana, iso mu zauna da shi a buɗe wannan shafin ya karanto shi tun daga farko har zuwa ƙarshe, ya kuma nuna inda Shehu Tijjani ya halatta wa mabiyansa suna a cikin wannan shafin. Maƙaryatan banza, maƙaryatan wofi. Ku tara 'ya'yan mutane, ku dinga nuna musu ƙarya da ha'inci, ku zo ku ɗora hannu irin abin da Yahudawa suka yi a gaban manzo Allah, hadisin Bukhari, su koya nan su nuna nan, haka suke wa yara. Su kuma da yake wawaye ne, jahilai, sai su yarda. Yanzu kai in banda jahili ne kai da kiki ba wuce, ko dattijan unguwanku zai rubuta wasiƙa ya ce ya halatta zina ga wani? Bare kuɗi bi malami masanin Allah kamar Shehu Tijjani, wai ya rubuta a littafi wai duk wanda kaga yana zina a ɗariƙar Tijjani, wai da izinin Shehu Tijjani ke. Shi yasa duk wayannan shehunan kuma mun kwanta ne bacci ne kai wayannan. To gobe iwar haka shi ma za mu jira a kansa. Za mu ɗauko wannan Jawahirul Ma'anin wurin da ya zo ya yi wannan karatun, zan karanta muku, za ku ji billahi lazi la ilaha illa huwa irin ha'incin da wannan yaran irin su. Wani misali ne Shehu Tijjani ya ɗauko yake ba da labari akan wasu shehunai da suke zuwa su ɓoye kansu, su suranta kansu. Kuma wallahi na so karatun nan a ce inda muka ɗauko shi Alkafi ɗin nan na Maulana Sharif Ibrahim Saleh, gobe za mu dawo da shi, zai mana muƙarara kan wannan. A gurguje dai yan uwa, na san na warware muku wannan mushkilar da cikin wannan littafin. Idan akwai wani abu da wani yake buƙata, to shi kenan. Abu na ƙarshe, ƙofa a buɗe take, kuma zama yana nan fa. Ranar Asabar mun gaya musu duk wani guje-guje da za a yi, sai ya zo ya buɗe shafin nan ya karanta mana a ina wannan magana take. In ba haka ba kuma ya karyata kansa, ya ba ɗan Tijjaniya haƙuri na sharrin da ya musu. Kawai wannan shi kenan.